بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina taya mu murna da shigowar azumin watan Ramadan. Abinda nake so in yi magana da shi a taƙaice shine dangane da abin da ya shafi yunwar ita kanta. Ita wannan yunwa da muke ɗaukar azumi daga wato kan bullowa alfijir zuwa faɗuwar rana tana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Abu na farko shine, na daga cikin hikimar wannan yunwa shine saboda masu kuɗi da wadata wanda suke cin abinci sadda suke so, a lokacin da suke so, irin wanda suke so, sai Ubangiji Ta'ala ya hana su cin wannan abinci da niyyar ibada domin su gane abin da talakawa suke cikin shi na raɗaɗin yunwa. To idan suka ji wannan a jikinsu, to zai sa su himmantu wurin ciyar da bayan Allah. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yana son ciyarwa, shi ya sanya abubuwa da yawa na kafarar laifin amma Allah Ta'ala akwai ciyarwa a ciki. Maganar zihari akwai ciyarwa. Maganar abin da ya shafi rantsuwa akwai ciyarwa. Maganar alwashi in mutum ya yi na ciyarwa, nan ma akwai ciyarwa. To wannan yana ɗaya daga cikin hikimar wannan yunwa, saboda masu wadata su gane irin raɗaɗin da talakawa suke ji a lokacin da suke a cikin halin kunci, ba su da abin da za su ci. Na daga cikin hikimar wannan yunwa ta Ramadan shine lafiyar gangar jiki. Ita wannan lafiya ta gangar jiki, duk lokacin da aka ce tumburƙuma ta zama ta tsiryanta daga abinci, to sassan cikin cikin ɗan adam suna samun hutawa ta yadda za ka samu yana daga cikin cikakkiyar lafiya. Shi ya sanya duk wanda ya wuce shekara 40 a rayuwarsa, to yanzu yana cin abinci ne, a yana rayuwa ne, a yana cin abinci ne don ya rayu, ba yana rayuwa ba ne ba don ya ci. Shi ya sanya likitoci suke cewa ga duk wanda ya wuce shekara 40 a rayuwarsa, yunwa ta fi kusa da lafiya sama da ƙoshi. Domin yana watakan yana ƙoƙari ya kiyaye kalar abincin da zai ci, domin galibi akwai guba a ciki, saboda ya riga ya cinye adadin abin da za su yi masa amfani a cikin gangar jikinsa. Ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yake cewa: "Al-mu'minu ya'kulu fi mi'a wahid, wal kafir aw al munafiq ya'kulu fi sab'ati am'a." Shi mumini yana ci ne a cikin ɗan hanji guda ɗaya, amma kafiri ko kuma munafiki yana ci ne a cikin 'yan hanji guda bakwai. Wannan yake nuna maka cewa ci a cikin ɗan hanji guda ɗaya shi ke nuna cewa shi mumini baya cin abinci har sai ya ji yunwa. Idan bai ji yunwa ba, ba zai taɓa cin abinci ba. La yadkhulu ta'am ala ta'am, bai shigar da abinci a saman abinci. Amma kafiri ko kuma munafiki wanda babu hasken imani a cikin zuciyarsa, kawai zai ta ci ne. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: "Wallazina kafaru ya'kuluna wa yatamatta'una." Wanda suka kafirta suna ci ne suna jin daɗi kawai, suna huta, suna holewa, wanda wannan kuma ba shine makasudin halittarsu ba. Akwai waɗansu matafiya da suke ce musu habban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: "Nahnu qaumun la na'kulu hatta najua." Mu mutane ne wanda ba ma cin abinci har sai mun ji yunwa. Sahabbai suka ce musu: "Idan tasuhu, to in haka ne kau za ku yi lafiya." Saboda haka nan ba na so mutum ya ta la'ana, yana mamunga, ya faɗi nan ya tashi nan, ya riƙa nuna cewa kamar ma Allah ya matsa mashi ko ya takura mashi da aka sa ya riƙa jin yunwa. Wannan yunwar ƙarin lafiya ce a cikin gangar jikinsa. Mai ciwon suga, azumi ne mashi amfani domin ya warkar da shi. Haka nan mai ciwon hawan jini, azumi ne mashi amfani kafin ya wurin abin nan wurin warkar da shi. Shi ya sanya masu ciwon suga ake so su dinga auna sugan su da safe kafin su ci abinci domin su gane mustawa, ma'ana daidai sugan su. To wannan yake nuna maka cewa lallai ba a so mutum ya dinga cin abinci yadda ya kamata. Yana daga yadda ya wuce kima. Yana daga cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yake cewa: "Ma mala ibnu adama wi'a'an sharran min batni, bi hasbi ibnu adama ukulatin wi'imna sulba, fa in kana la muhalatan fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsi." Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa aibanta abinci ba. A manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ɗan adam bai taɓa cika wata jikka mafi sharri sama da cikinsa ba. To kaga kenan a lokacin da cikinmu ya zama na babu abinci sosai, to a lokacin muna ƙara lafiya. Saboda haka nan murna za mu yi da shigowar wannan wata na Ramadan saboda mu ƙara lafiya a gangar jikinmu. Allah Ta'ala ya sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.